Zakzaki mun kai wa bai'a.
Waye kuka ɗauka jagora?
Ɗau Zakzaki ne jagora.
Ɗau Zakzaki ne jagora.
Mu ne jundun Rahmani wila wila. Mun miƙa wila gun Malam Zakzaki wali Rahmani.
Mutuntunin muka ɗau alkawari.
Za mu kauda hukumomin sharri.
Za mu kafa hukumar alkhairi.
Da Allah ne ya yi alkawari.
Da Allah ne ya alkawari.
Za a tumbuke daular shaidani wila wila. Mun miƙa wila gun Malam Zakzaki waliyin Rahmani.
Ku farka al'ummar Islam.
Ku zo mu ga Zakzaki mu yi taslim.
Da hannu na wila nan malam.
Mun baka ka miƙa wa ƙa'im.
Baka ka miƙa wa ƙa'im.
Shugaban Ansarun Rahmani wila wila. Mun miƙa wila gun Malam Zakzaki waliyin Rahmani.
Ku sani mu ne sojan Allah.
Aikin mu kawai aikin Allah.
Jinin mu jinin aikin Allah.
Ƙarfin mu da yin aikin Allah.
Ƙarfin mu na yin aikin Allah.
Ba mu sassautawa shaidani wila wila. Mun miƙa wila gun Malam Zakzaki waliyin Rahmani.
الرحمن الرحيم.
Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah.
وصلى الله على النبي الكريم.
Allah.
وصلى الله على النبي الكريم.
Allah.
A girgiza da kyau haba mazajen Allah.
Allah.
A girgiza da kyau haba mazajen Allah.
Allah.
A ɗaɗɗaga hannu sama'u domin Allah.
Allah.
A girgiza, a girgiza ɗiyan muminai.
Allah.
A girgiza, a girgiza ɗiyan muminai.
Allah.
Zaburo da kyau haba mazajen Allah.
Allah.
Mu ba da jininmu fi sabilillahi.
Allah.
Mu ba da jininmu fi sabilillahi.
Allah.
Ba da jininmu fi sabilillahi.
Allah.
Ba da jinin ka ka sha giyar aljanna.
Allah.
Ba da jinin ka ka sha giyar aljanna.
Allah.
Daɗi, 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 daɗi mutuwa.
Allah.
Daɗi mutuwa akan tafarkin Allah.
Allah.
Daɗi mutuwa akan tafarkin Allah.
Allah.
Kaka ƙara kaka hizballahi.
Allah.
Kaka Kaka waɗar yaƙi.
Allah.
A jijjiga, a jijjiga haba muminai.
Allah.
A gaida ku haba ƙwarai rijalin lahi.
Allah.
A gaida ku kawai ƙwarai rijalin lahi.
Allah.
Girgiza a girgiza ɗiyan muminai. Salatu ala Muhammadu wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Wannan wata bakan damiya ne. Yawwa, insha Allah. Da yawa san da bai.
Mun ji audio.
Salawatullahi ala Muhammad wa ali Muhammad. Za mu yi. Haka ne ko? Insha Allah zan mika abun magana ko da minti 1 Malam Muhammad Bello ya dan albarkace mu da
Azurta mu da wannan program da wannan baki masu tarin yawa, wanda kuma don fito ne akan hadafi guda domin cikan buri na su sai hafizahullah na tabbatar da shi wannan sako na wannan addini din. To muna fata jawabai sun gabata na jan hankali masu yawan gaske wanda ya kamata su zama mana darasi. Abinda zan ce a nan shine mu ko ku wa'annan Harisawa matasa masu tasowa, to fa ku ne fatanmu na nan gaba insha Allah. Idan ya zama cewar kuka tsayu, to insha Allah muna da burin cewa mun bar baya mai kyau. To shi yasa ake neman ya zama an gina ku, an ɗora ku akan hanyar da ya dace ku zama mutane na gari. Saboda na san cewa mafi yawa daga cikinmu wanda suka ɗan yi shekaru masu ba masu yawa za a ce ba, mun kasance mun taso ne ba a cikin harka ɗin ba, mun fahimci harka ɗin kuma an fuskanci jarabawa, amma ko har an haife ku ne a cikin harka ɗin. So ku babu wani tsangwama da kuka samu ta ɓangaren iyaye da sauran yan uwa da sauransu. So a ta wannan janibin sai zama cewa ya kamata a ganku smoothly, kun tsaya akan abin da ya kamata ku tsaya akai, ku tafi akai, ya zama cewa muna tafiya muna fatan mun bar wani baya mai kyau wanda za mu yi murna da farin ciki ko da muna kwance za mu ji wasu abubuwan da suke gudanuwa, tunda ko da mutum ya tafi ruhin shi yana fitowa, yana yawo, yana zagawa. To muna fata wannan abin da kuka yi ya zama cewa kun ɗabbaƙa shi a cikin rayuwarku, darussan da kuka koya, fareti da aka koya, addu'o'i da aka koya, karatuttukan da aka koya, duk abubuwan da aka koya da abin da ya zama na haɗa ku, don haɗuwar kuma shi wani babban darasi ne. Ya zama cewa kowa daga inda ya zo, haɗuwan da kuka yi wato haɗuwa ne mai muhimmanci, ya zama cewa an samu haɗin kai tsakani da fahimtar juna da kuma aiki tare, wanda zai zama cewa ko ina aka haɗu za a gane juna. Ina fatan haka ne ko? Ba wai an zo program yau, an zo a kamfin shikenan kowa ya watsar ɗan uwansa ba, ya kamata akwai yan'uwantaka ta haɗu. Kila da wani bai taɓa zuwa ba, wata ba taɓa zuwa ba, wannan lokacin ne Allah ya kawo ta ko Allah ya kawo shi. To yanzu mun zama yan uwan juna. Dama dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne, balle kuma harka ta riga ta haɗa mu, sai zama cewa yan uwantakan nan ta doge mu tsayu a kanta. Ya zama cewa wannan abun da muka yi ya zama mun tsayu a kan shi. Da fatan ya zama cewa ko da wani lokaci ne muka haɗu za mu tsayu akan wannan janibi ɗin. Kuma an ja hankalinmu akan mu kula da ita wannan rayuwa da jarabawa da ke cikinmu, musamman wannan lokacin da wayoyi suka zama mana kamar su ne karatunmu, su ne komai ɗinmu. Da ga zamu cewa mun samu ba mu da lokacin da za mu yi wani aikin ibada. Da zarar mun tashi waya, in dare ya yi waya, in wani lokaci waya, mun manta da duk abubuwan da suke gabanmu, sai zama cewa ana shagaltar da mu. Waya ɗin tana da amfani, amma akwai guraren da zaka karanta ta amfane ka, akwai guraren da zaka shiga kuma ya zama cewa an samu shida, an juye tunaninka, an ɓatar da kai, an kau da kai da kan hanya. Wanda mun sha jin abubuwa da suke faruwa, mu ba bakin su ba ne, duk da mu yara ne, amma wasu ku sun fi mu sanin waya. Lalle kun fi mu sanin waya, muna riƙe suna, amma kun fi mu sanin inda za ku shiga ku fita ku yi nan ku yi nan. To duk da wannan kuma ba hanya bace za mu halakar da kawo kanmu. Su malam sai Rabi Zaula suna ta gaya mana cewa abin da suke buƙata a gare mu, kuma yadda malam ya riga ya faɗa, mu gyara kanmu awwalan. In mun gyara kanmu to abin da suke buƙata kenan. Ba wai mu zauna muna ta cece kuce a tsakaninmu ba. Mu yara ne, ku yara ne, matasa ne, masu tasowa ne, yara za a ce ma ba kuma kai layin matasa ba tukun, yara ne ku, shekara 10 sha sha ne, ko 8 ko 9, akwai yan 10 ma ala. Saboda haka kun ga yara ne ƙanana, ya kamata ya zama kenan fatan da muke da shi akan ku ya zama ya haƙaƙa. Ya zama cewa abin da ake fata ya zama ya cika, burin malam ya cika na samun wasu wanda suka zama tsayayyu, suka tsaya suka doge a wannan tafarki. Dan ba da shawari guda akan batun shi program ɗin, ya zama cewa insha Allahu a ɗauki matakin a samar da Harisawa manya, mata da maza su zama tare da waɗannan yara. Mun yi observing wannan, ya zama cewa an samu iyaye Harisawa mata suna tare da 'ya'yansu mata, a samu iyaye maza suna tare da maza, su kwana su tare da su, su zama sun sa musu ido, saboda zai taimaka wa tarbiyya. Saboda mun shigo wani yanayi da ya zama cewa ana samun yara suna zarmewa. To amma idan ya zama an samu sa ido, insha Allahu karim, Da a samu natija abin da ake fata a cimmawa. Fatan mu shine muna ba su ba da haƙuri da yanayin da aka samu kai a ciki, da kunci na rayuwa, da halin da aka samu kai, ga yanayin gurin, ga yanayin abubuwa, ga sauro, ga waye, ga abubuwa da yawa. So duk dai muna fata Allah ta'ala ya tausaya mana. Wannan rauni ce daga gare mu, muna fata Allah ya mana buɗi, ya buɗa mana. Fatan mu shine wala Allah in za a yi kamfin na gaba insha Allah sai mu yi fata Allah ya sa abubuwa su faɗaɗa, ya zama cewa a ga canji, ya zama an ɗan tattaɓa mai kaɗan kaɗan, ko da ba da yawa ba, ko a ɗan lallasa mai ko insha Allah. Muna fata Allah ya haƙaƙe mana wannan. Sannan kuma fatan mu shine an tashi a nan za a tafi, to lallai abin da aka tashi a kan shi a riƙe shi. In an zo tafiya kuma kowa ya kama hanya, ba bebe ko kowa ya san daga inda ya zo, kuma kowanne ya san jagoran tafiyansu, kada zama a balle a yi wani gu, ba bin gidan ƙawaye. In an tashi ana a program kowanne akwai jagoran su, ya zama cewa mun tashi mun tafi gida. Da fatan Allah ta'ala ya kai mu gida lafiya. Abinda muka zo muka yi a nan ya zama ya amfane mu duniya da lahira. Koma ga iyayenmu suna farin ciki, muna farin ciki, kuma a ga canji a rayuwarmu, a ga cewa wance Fatima ko Aisha ko Awal ko Mujahid ya zo program, gashi da abubuwan da Mujahid ke, Mujahid ya canza. To canji ne illa masha Allah ne, ba canjin gobe jibi a koma ba ne. Akwai wani nasiha da na taɓa yi wa mata haka, irin wajen tafsiri ne haka wani shekara, sai ya zama cewa wani mai gida ya ce, kai wai me aka yi ne? Ya ce me ya faru? Wallahi jiya matata ta yi wasu abubuwa na ban mamaki, ladabi da biyayya. Na ce to na baka sati ɗaya insha Allah, ba ina nufin wai haka duk suke ba. Na ce na baka sati ka dawo ka yin bayani canjin ya ci gaba. Sai ce ya Allah. Na ce ya dai? Ce kai abu fa bai jima ba kuma abun ya sake komawa baya. Sai to ba wa fatan ai haka, ana fata a ci gaba ne a ɗore insha Allah. Allah ya taimake mu. Muna fata Allah ta'ala ya kare mana su malam, Allah ya cika wa su malam burin su. Wannan maulidi da malam ya ce insha Allah da shi za a yi juyi, ko wanda ya gani ya gani jiya Potiskum makarantun islamiyya 500, sai ka ce an zubar da gari ne ko an zubar da gero aka zubar a ƙasa, mutane ne fululu. Wannan fa samfoti ne fa na maulidi fa. Maulidi fa ya riga ya zo. Wannan alamin sai da bisa wallah maganan nan da su malam suka faɗa insha Allahul karim ta wannan janibin za a haƙe, kuma abin zai tabbata ta wannan janibin. Allah sa da mu za a yi wannan aikin, Allah ya tabbatar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allah, so za mu mika abun magana ga Malam Muhammad Dattijo. A cikin addu'an da zai mana muna fata ya zamanto cewa akwai wani dan uwa wanda gaskiyar magana shine yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لي وليك الحجة بن حسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة في كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم احفظ قائدنا الزكي بمحمد وآله الطيبين الطاهرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.